Sirrin da zan ba da ɓangaren wanda Allah ya ba zuri'a ne, ma'ana yara ko kai kanka. A ga wanda suke tura 'ya'yansu tallace-tallace kasuwa, baka san da wa za su haɗu ba. A kasuwan nan akwai mayu, akwai iskokai, suna zuwa suna cin kasuwa, wanda wasu dama don su ga ƙananan yara daga nan suke hawa kan ƙananan yara da sauransu suke shigowa cikin kasuwan nan. Akwai mayu da suke zuwa kuma suna kama 'ya'yan mutane a cikin kasuwan nan da sauransu. Ko kuma akwai wanda baki da yawan idanuwa, musamman ka haifi ɗa mai kyau ko ƴarka mai kyau, baki da yawan idanuwan mutane na iya ja mata ta lalace, kaga yaro yana ci amma yana lalacewa. So ko kuma kai ne za ka yi wata tafiya gurin wani taro, idan za ka je taron kana son ka je lafiya kuma Allah mai doka lafiya, kada idanuwan mutane ya yi maka tasiri a jikinka, saboda ido guba ne. Ko kuma kada bakin mutane ya ma tasiri, saboda idan mutum Allah ba kwarjini ko isa ko wata mutunci, so ba kowa ba ne ba zai iya haƙura ba sai ya tanka ma ba ya ce kai wane yayi kyau ko kuma wane kaza. So shi sa ana ke san in mutum zai yi magana ce masha Allah, saboda wani bai sanya bakin sa yake ba, wani ya tanka ma ka gama shi kenan, za ga al'amuran ka sun lalace. Ko kuma ka je taron ka dawo sai ka to kan hanya a ce an yi haɗari ka mutu, ce yanzu yanzu nan fa muka tashi da shi lafiya lau. So da haka zan faɗa mutane abin da za ku yi, ko kuma in ce za mu yi, tun da mu muna yi, albarkan manzan Allah, Allah zai tsare ka daga cikin irin wannan fituntunin na ƙarshen a duniya. Idan ka tashi kana da ya ƙaramar yarinya tana tafiya tallace tallace, duk sanda za ta tafi kasuwan nan kana son Allah ya tsare ma ita, kuma nan ne hanyar neman abincinka. To za ka kira wannan yarinya ko kuma wannan yaro naka, sai ka ɗauko ruwa a kofi, sai ka karanta Fatiha kafa ɗaya, sai ka tofa a ciki, sai ka ba yaron nan ya sha. Ko ya ruwan suke, sai ka dangwali saura, sai ka shafe mai a fuskar ka ce Allah ya kiyaye. Albarka annabi, ya je lafiya ya dawo lafiya. Da iska da mayu babu wanda zai iya kusanta shi, Allah zai tsare shi, albarkan manzon Allah. Sai kuma mutumin da yake zuwa taro, babban mutum ko kuma babban mace wacce ke yawan zuwa taro na manyan mutane, kina so Allah tsare ki daga matsala ta sharrin idanuwan mutane da sauransu. To albarkan manzo Allah, ke ma za ki ɗauko kofi, amma za ki karanta Fatiha kafa uku ne in babban mutum ne, sai ka tofa a ciki, in ka sha sai ka shafa sauran a jikinka, sai Allah ka tsare ni in je lafiya in dawo lafiya. Albarkan manzon Allah, ka je lafiya kuma Allah ya maido ka lafiya in Allah ya yarda. Su wannan gudunmuwar zan ba jama'ar manzon Allah a wannan ɓangaren, sai a yi ma 'yan uwa sharing su karu, saboda idan kana sharing kai ma wani abu na karuwa zai zo maka, kai ma ka karu wanda baka sani ba. Kwana biyu kun ga bana ba da sirri ko, su mun yi maulidi ne, kuma maulidi muna ganin kamar ibada ce ba karama ba. Ai muna da zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ine ma kowa fatan alkhairi. So akwai account ɗina guda biyu nan wanda ne target, in ka duba za ku gan shi insha Allahu. A cikin wannan account ɗin na guda biyu akwai wanda nake ɗora majalisi, akwai kuma na yaro na wanda ke gyare-gyaren abubuwan mutane na account ɗin sun ya samu problem. So ina ma kowa fatan alkhairi daga almajirin ku Halifan Fada Jibiya. Ubangiji Allah ya bar mu da manzan Allah. Ai ƙoƙari a gwada saboda tsara kai, a tsara kai, a tsara kai. Wannan na bayar ne gudunmuwa a ci arzikin manzan Allah, ba kuɗi ka bani ba, ba na son ko sisin ka, amma kai ma annabi salati.